Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da muka sa masa suna Bakon Mako, wanda ke zuwa muku a wannan dandali kuma a wannan shafi. Wadda kamar yadda aka saba bisa al'ada, shiri ne da ke karɓar masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi ci gaban ƙasa, sha'ani na mulki da al'amuran siyasa da sauran batutuwa masu alaƙa da al'amuran yau da kullum. Da ji da gani, a wannan mako muna iya cewa komar mu ta yi babban kamu. Bakon da ya ba mu dama a cikin wannan zaure a wannan mako shine shugaban rukunin kamfanonin AA Rano, wato jagora kenan, mai girma Chairman Alhaji Awal Abdullahi AA Rano. Muna maka barka da ba mu wannan dama, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, assalamu alaikum wa
To, a irin wannan gaba, kafin mu je ga matakan da ka fara ɗauka na warware wannan matsala da al'umma shaida ne sun fara gani a zahiri, za mu so a matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki ka gaya mana ko akwai wani sirri za a iya gaya wa al'umma na dalilin da yasa ake yawan samun irin wannan matsala ta karanci da wahalar man fetur.
Yes, akwai dalilai masu yawa. Wanda dalilan kuma ba wasu abu ne na an yi ne don a jefa mutane a cikin wannan wahala ba. Kowane irin operation ana iya samun matsala. Wani sa'in za a samu matsala tun da man nan ɗauko shi aka yi daga jirgi a kawo depot, daga depot kuma motoci su loda store. Wani sa'in ana iya samun operation daga jiragen da za su kawo man, sai kaga an samu jinkiri ko babu su ko kuma wasu sun je an yi rejecting ɗinsu. To daga nan sai ka samu matsala. Saboda shi operation in ka shirya shi zai zama jirgi zai kawo, depot za ta karɓa, depot za ta loda mota, mota ce za ta yi distribution. To da an samu matsala ko na depot ko na jirgi ko na motoci, to dandanan sai ka ga abu kaɗan ya riga ya zama matsala. Babban matsala kuma dama duk abin da za a ce ɗauko shi za ka yi daga wani wuri ka raba shi, ba shi ne da kai a garinka a zaune wadda za ka ɗiba ka raba shi ba. To dole sai ka ɗan samu some issues. Ko me kuwa in dai aka ce ba ka da shi ka ɗauka ka raba shi, sai ka ɗauko shi daga kilomita sama da 1000 ka raba shi, to sai ya baka wahala. Dole wani sa'in a ga operation ɗin nan wani abu ya karye, wani abun nan yana karye, shikenan za a fita daga cikin tsarin da ake gani na yau da kullum akwai mai ba layi. To dole a ga kuma an samu layi. Amma da an samu wannan layin da gwamnati da ma'aikatan NNPC da mu da muke ƙoƙarin ɗauko shi mu rarraba, za ka ga kowa hankalinsa ya tashi, yana ƙoƙarin ya san yadda zai maza maza a zo a fita daga cikin wannan ƙangi. Don wannan ƙangi Allah ya sani yana tayarwa da kowa hankali. Ba wai kawai ƙirƙirarsa ake ba, wallahi wani ibtila'i ne yake zuwa in ya danganta sai kaga kawai an faɗa cikin wannan wahala. Kuma wani sa'in ba dan ba man ba, a'a, ga man jiragai sun kawo, amma wani sa'in ƙananan jiragen da za su ɗauko su kawo depot a zo a rarraba, sai kaga an samu matsala. Wani sa'in kuma depot sai kaga an zo an yi wani irin yajin aiki, shi kuma kwana 2 uku nan ma kankace mai sai kaga ƙasa ko ina ta ɗauka. So wannan shine major problem ɗin da yake damu.
To amma kamar yadda kai ma bayanin ka ya nuna, dakon mai da ake yiwa daga guri mai nisa ko wasu ma ƙasashe a shigo da shi cikin ƙasar, sannan shi kansa salo na rarraba shi, shi kansa ɗawainiya ce ba 'yar ƙarama ba. Akwai wasu daga cikin masu ruwa da tsaki irin ka a cikin wannan masana'anta da suke ganin da gwamnati za ta farfaɗo da matatun mai zai sauƙaƙe wannan matsala. Ka yarda da haka?
A 100% insha Allah ma ai an kusa, domin na san yanzu ana gyara Port Harcourt, kuma very soon za ta fara aiki, ko ma wannan watan Mai ɗinan da muke ciki. Kuma Warri ma confirm ana nan ana gyara ta. Kaduna ma suna gyare-gyaren su. Idan Allah ya taimake mu wayannan gurare aka gyara su, sai ka ga an samu sauƙi. Idan ana yau importation ɗin lita miliyan 1 misali, kaga wayannan za su ba mu koda 600,000 ne, 200. To kaga mun koma za mu yi importation ɗin 400,000. To kaga daga nan in Allah da za ka ga an samu sauƙi, ko na zirga-zirga hanya ma za ka ga abubuwan ya ɗan ragu.
Kafin wannan akwai matatar mai ta abokin harkokin kasuwancin ko Alhaji Aliko Dangote. Kana ganin samuwar ta zai iya ƙara taimakawa wajen warwarewar waɗannan matsaloli?
A to ai insha Allah in dai ya fara za a samu sauƙi, domin shi kaga matatar mai ce babba wadda yake tana ɗaya daga cikin manyan refinery a duniya, kuma an ce in aka fara ma insha Allah ta ma fi ƙarfin Najeriya. Kaga muna da kyakkyawan zaton in Allah dan ya fara za a samu cikakken sauƙi da balance insha Allah.
To kafin ga wannan lokaci, a yanzu kamar yadda bayanai suka nuna ana tsaka da cikin wannan hali, kuma samun waɗannan al'amura na gyare-gyare hasashe ne daga ku masu ruwa da tsaki cewar in an same su za a ga canjin. Kana ɗaya daga cikin kuma waɗanda kuke taka rawa wajen warwarewar waɗannan matsaloli, sai a ga gashi kun samar da man kuma yana samun al'umma suna warwarewa daga cikin wannan raɗaɗi. Waɗanne dabaru kuke amfani da su wajen rage wa al'umma wannan raɗaɗi?
Masha Allah, ba wai dabara ba ce, iya ƙoƙari ne za ka jajirce. Ka sa motoci maza maza su ɗauko a zo a rarraba. In ma mota, for example, kaga a cikin garin Kano muna da gidajen mai kamar guda 15. To ko da mota biyar ce ta fara zuwa, to sai mu rarraba mu rarraba. To sai ka ga nan ana bayarwa, nan ana bayarwa, nan ana bayarwa, sai ka ga layin ya ɗan koru. To gobe da goman nan sun zo an yi topping, to sai ka ga in Allah da wahalan man kwana uku huɗu ta warware. Kuma wannan ma ina baka tabbacin insha Allah, insha Allah ba za ka wuce satin da za mu shiga daga Monday, Talata, Laraba, in Allah da za ka ga ta zama tarihi, in dai ba wani dalili ne kuma izo ya sake giftawa ba wanda ba a nema insha Allah.
To Alhaji Awalu Abdullahi AA Rano, ba a jima ba sai aka ga fage na harkokin kasuwancin ka ƙara faɗaɗawa, an shiga ɓangaren harkokin sufurin jiragen sama. Daga wannan lokaci zuwa yanzu waɗanne irin nasarori za ka iya bayyana cewa an samu?
To alhamdulillahi, daga lokacin da muka fara za mu yi harkar jirgi, za mu kafa kamfanin jirgi, to da yau shekara 4 kenan. Daga sanda kuma muka fara operation shine wanda muka fara ɗaukar mutane daga Kano zuwa Abuja, daga Kano zuwa Lagos, zuwa Sokoto, zuwa Maiduguri, daga Abuja zuwa Maiduguri, daga Abuja zuwa Sokoto, daga Kaduna zuwa Lagos, daga Katsina zuwa Abuja. To tun daga lokacin ba ni zan faɗa ma ba, ina jin mutane za ka je suna cewa muna ƙoƙari wajen meeting ɗin time. Kuma mutane suna jin daɗin operation ɗin. To kaga dama shi duk tallan kai ba wai kai za ka yi tallan kanka ba, in ka yi abu mai kyau mutane da wannan aƙidar ita za ta tallata ka. To don haka daga lokacin da muka fara kawo shekara ɗaya, today yau shekara ɗaya ba kwana 3 da fara operation ɗin, mun fara 6 ga watan 5 2023. Yau kuma da muke magana nan da kai muna 3 ga watan 5 2024. Kaga yau shekara ɗaya kwana 3 ne babu. To alal haƙiƙa mun samu karɓuwa sosai. Kuma dama shi babban burin ɗan kasuwa a ce ya karɓu. To in ya karɓu duk wani nasarori kuma za su zo. Amma idan aka ce ka fara kasuwanci mutane ba su karɓi abun ba, to haƙiƙa kana tare da asara da kuma rashin daɗi. Domin duk kasuwanci an shige shi ne saboda jama'a. Idan jama'an nan ba su karɓi abun nan ba, to totally ka shiga asara. Ka ga mu ganin karɓuwar mu, to ita take daɗa ba mu confidence in Allah da wannan harkar za ta ɗau lokaci mai yawa in Allah da har bayan ranmu ana tafi da ita.
Na'am. To Bahaushe kan ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. A ɓangaren wannan harkoki na sufurin jiragen sama, ka zo a lokacin da ake tsaka da ƙalubale a cikin ita wannan masana'anta ta harkokin hada-hada sufuri. Ko akwai har yanzu ƙalubalen da yake ci gaba da girgiza ku?
Eh, ai ba wai harkar jirgin sama ce kaɗai ta samu ƙalubale ba a wannan shekara da muke ciki. Idan ka duba diesel ɗin da kake saya last year ₦600, sai da ka zo diesel ya koma lita ɗaya ₦1,700. Man jirgi lokacin da muka fara a last year May ɗin nan, abin da muke sayan sa ₦750, sai da ya koma muna sayan sa 1,600. Dalar da muke canza lokacin da muka fara ₦740, idan ta koma dala ta kai guda ɗaya 1,900.
Amma alhamdulillah, yanzu abin da nake gaya maka, da dalar da man da komai duka kowanne ya fara sauka. In ka duba diesel yanzu a gidan mai ma ya dawo 1,100 ko da 200. In ka duba shi ma na jirgin sama ya dawo, dala kuma ta yo ƙasa sosai. Kuma muna da kyakkyawan zaton insha Allahu za ta daɗe yo ƙasa kuma ta riƙe kan naira, ta riƙe kanta insha Allah.
Hakan zai iya taimakawa wajen samun sassauci na farashin shi kansa tikitin jirgi da ake sayarwa a wannan ɓangare?
Eh to, kamar in komai ya sauka, me yasa ba za mu yi rage ba? In komai ya sauka za a yi rage. Amma dai for now ana cikin tsaka mai wuya ne. Inda in ka cika ɗaga tiket ɗin naka, ka ga mu ba za a karɓe shi ba. Kuma ya zama na kayi ƙasa, kai kuma za ka riga operation a kan loss. To dole sai an duba, sai a daidaita, mai hawa jirgi ba a takura shi ba, mai jirgi kuma shi ma bai zo yana tafiya a kan loss ba. Don ko shi mai hawa jirgi in ya san mai kamfanin loss yake, ai ya san wannan kamfanin rushewa za a yi. Amma in ya san ana cin riba, to ya san Allah da za a ɗau lokaci ana tafiya.
To Allah ya ƙara taimako. Ta ɓangaren abubuwan da kake yi wa al'umma hidima ta ɓangaren kasuwanci daban-daban, baya ga ɓangaren man fetur, wanda a tarihi cikin tattaunawa da muka yi ma da kai ta baya-baya an yi sana'o'i da gwagwarmaya kala-kala. Aka shigo ga wannan fage, an shiga ɓangaren gas na girki, gashi an zo an shiga ɓangaren harkokin jiragen sama. Akwai wani sabon albishir ga al'umma na wasu ɓangarori da za a ƙara faɗaɗa harkokin kasuwanci a nan gaba?
Yes, ai shi kullum tunanin mu kenan. Kullum ɗan kasuwa ai tunaninsa ya ƙara buɗa. To yanda muke gani, in Allah da nan ba da wani lokaci ba za ka sake ganin mun buɗe wasu kamfanoni masu zuwa. To daga nan kuma mu sake haɓaka wasu. Yanzu dai ina tabbatar ma in Allah da wasu za su biyo baya, an buɗa kenan. Nan gaba kuma continue da yadda ka san kasuwa na tafiya, haka kullum ake tunanin ya za a yi A buɗa.
A buɗe. Akwai ɓangaren da aka fi tunanin mayar da hankali a kai, wataƙil noma ko kuma a'a wasu ɓangarorin dai da suke da
Duka ai ba abin da bana kai shaida ne ai. Ka san ni ina noma sosai tunda ina da gonaki, ina baiwa talakawa su noma, ni ma ina noma. Ka ga wannan noma ba wani baƙon abu ba ne a gona, sai dai ka ce a yi upgrading ɗinsa ya zama an yi shi da yawa wanda zai ciyar da al'umma gaba. Insha Allah.
Na'am. Akalla a ƙarshe kafin mu sallama da masu kallon mu, Chairman, daga ɓangarori duka na kamfanonin da ake ba da al'umma gudunmawa, akalla yanzu za a iya cewa AA Rano Group of Companies, ma'ana kamfanonin da ke ƙarƙashin wannan abin nan ɗin naka, za a samu ma'aikata akalla nawa yanzu?
To, ka san su ma'aikata akwai directly, akwai indirectly, akwai wadda ike sun zama confirmed staff, akwai kuma unconfirmed. To wannan sai HR ne zai kawo mu ce to ga correct ma'aikatanmu, direct confirmed staff, ga kuma waɗanda suke unconfirmed. To idan aka haɗa shi ne nan gaba in ka zo shi zan baka
To masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji kuka gani kuma, shugaba ne na kamfanin AA Rano Nigeria Limited, kuma shine jagora a duka rukunin kamfanonin AA Rano, wato Alhaji Awal Abdullahi Rano. Mun tattauna da shi cikin wannan shiri na Bakon Mako. Muna godiya ƙwarai da gaske, Chairman. Allah ya ƙara girma, Allah kuma ya ƙara faɗin arziki.
To amma da
Assalamu alaikum.